Kowane lokaci muke yin wa'azi, inda yana da lokaci yana halartar irin wannan wa'azin, shine accountant na SUBEB na jihar Sokoto, Alhaji Yahaya Silami, yana nan tare da mu. Ya bi mu Bodinga, ya bi mu ina ne gurin ina, muna tare da shi. Yau ma gashi akwai tare da mu. Ranka da mu ne maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba, kafin na kirawo Madugu uban tafiya, jagoran wannan tafiyar, akwai ga waɗanda suke amfani da manyan waya a hannunsu, in ka buɗe Facebook akwai can sama inda ake ɗan dangwalawa a yi searching. In ka yi searching, to sai ka duba ka dangwala Manara TV Sokoto. An ji ta? Manara TV Sokoto, ko kuma ka dangwala Jibwis TV Sokoto, ko kuma ka dangwala Rahama TV Sokoto, ko kuma ka dangwala Sautul Huda TV. Duk wanda ka dangwala za ka kalli wannan wa'azin kamar a gabanka ake yi. Don yanzu ana gabatar da wannan wa'azin, na dangwala na gani ga malam yana tsaye yana gabatar da wa'azi. So ga wanda yake nesa bai samu halin zuwa ba, in ka dangwala kana ganin duk abin da ake yi. Allah subhanahu wataala ya saka ma 'yan midiya namu da alkhairi. Bayan haka akwai lambar waya ga wanda yake son a tura mashi wannan wa'azin. In kana son an kare wa'azin ka ƙara saurare a tura maka ka ji, to ka rubuta wannan lambar. Ka rubuta wannan lambar kawai, ka tura salam, ka yi sallama kawai, ana turo maka ka saurara. Allah subhanahu wataala ya samu dace. 070 ga mai rubutawa fa, 07037, an rubuta, 255 422. Da turanci zan faɗa yanzu: 070 37 255 422. Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai memory card yana nan ga wanda yake so ya saurari wa'azoza daban-daban. Jama'a, tafiya ta tafiya, za mu kirawo jagora uban tafiya, shine shugaban majalisar malamai na
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك وإذ يمكر بك الذين كفروا ليقتلوك أو يخرجوك وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Amma ba'adu jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna rana Asabar, ranar 1 ga watan 6, watan Rabi'u Thani, hijira Annabi Muhammad, Jimada Thani, watan Jimada Thani, watan 6, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447. Cikin ikon Allah da ƙaddarta wa shi, a yau ga mu garin Kware, Kware ta Isa Mai Kware Autan Shehu, gari mai tarihi ga addinin Musulunci. Tarihin Musulunci ba zai kammala Najeriya ba sai ka ambaci Daular Usmaniya. Daular Usmaniya ba zai kammala ba sai ka ambaci Isa Autan Shehu, Isa Mai Kware. Wannan gari Allah ya ƙara sanya mai albarka. Gari ne mai tarihi, kuma tarihi na ƙwarai, tarihi na Musulunci. Kuma shigo mu garin Kware da haɗuwar ga tamu ta nan ta tabbatar da tarihin Kware. Abinda na sani faɗi wannan magana a nan da muke, jagororin Kware gaba ɗaya suna a wannan majalisa da muke karanta Ƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya, muna da mataimakin sifika, deputy speaker na jihar Sokoto gaba ɗaya, waɗanda ke tsara dokoki waɗanda za a gudanar a jihar Sokoto, za su shata ga abin da za a yi, ga abin da ba a yi na doka, kuma ya zama doka. Ɗan garin Kware na, ɗan haihin Kware, kuma ga yanan zanne yana saurarin Ƙur'ani. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan ga jagoran addinin Musulunci, amini nai, Abubakar Shehu Shamaki Yabo, jagoran addinin Musulunci na Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, ga munan tare da shi cikin garin Kware. Dama da Kware da Yabo dukkansu in ka bi tarihi kuma za ka iske abin da mun ka faɗa garin Moyejo. Shi ko Moyejo waton yana cikin waɗanda na saukar da Shehu Usman bin Fodiyo a wannan ƙasar, yana cikin mataimaka ne. To ga mu da Abubakar Shehu Shamaki, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ba aka cewa sai mai sallah, Allah ya tabbatar da sallah gai sa a wuce aljanna da ita. Inda ka ce ya bu ka ce sai mai sallah, to kowa ya sani. A'a, wannan shaida mai kyau ce. Ba washe ka ce a shaidar duniya ita ce shaidar lahira. To shi an sanin mai da ka ce sai mai sallah, ba wargi da sallah, ba majalisa ba, duk inda yake shi yana tare da sallah. Sannan na gaba ga shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kware, shine Alhaji Honorable Ibrahim Attahiru yake ko? Attahiru Ibrahim, ciyaman na Kware Local Government. Sannan ga mu tare da Honorable Umar Bango, wato vice chairman na Kware Local Government. Waɗannan jagorori, to ga ma ka tsaya ambata kansiloli da sauran hakimai da sarakuna, tunda ciyaman da kowa da kowa na nan. Wannan kenan ya nuna asalin garin, tarihin waɗannan hito garin, to masu aƙida ne, masu son addini, kuma akwai tarbiyyar addini a cikin garin. To ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yawa wannan gari albarka, ya zannar da wannan gari lahiya da sauran garuruwanmu na jihar Sokoto gaba ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Allah ya saukar da rahamarsa da alkhairinsa a cikin wannan garin. Yadda kun ka tarbe mu, kun ka saurare mu, mutanen garin Kware da sauran garuruwa na jihar Sokoto da na zonan, ina roƙon Allah ya haɗa mu cikin aljannar Firdausi. Allah ya haɗa mu aljannar Firdausi. Zan yi kira, kira ne zan yi kira guda kamin In kirai wani manya-manyan mutanen da annan mu ji ta albarkacin mu ji kalimomi tsayi ba waɗanda za su amfanar da mu na jagoranci. Kiran da zan yi, ina kira ga al'umman musulmi na jihar Sokoto da na Najeriya baki ɗaya, da yake muna tare da Najeriya gaba ɗaya ta hanyar yanar gizo. Mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ƙanƙantar da kai ga Allah da neman agaji ga Allah. Allah ya taimake mu, ya kare mu daga sherin mahasada da maƙiya waɗanda ka sun su raba mu da addininmu da gidajenmu da rayuwarmu, su wace mu. Mu roƙi Allah gada Allah ya ba su nasara a kanmu. Yau an kai ga matsayin da namiji musulmi da mace musulma, yaro da babba, kowa ya mai da hankali zuwa ga Ubangijin shi ya nemi agaji. Mun kai ga yau yadda ƙasar ka take ciki, ba abin da za mu yi illa mu nemi agajin Allah. To wannan shine kira na, mu tashi cikin dare, mu yi nafiloli, mu yi istighfari, mu tashi bayan salloli da lokuta duka, mu ci gaba da istighfari da neman Allah maɗaukakin sarki ya yi muna kariya, ya yaye muna musibun ga da na ruho muna sama, sun ka taso muna ƙasa, sun ka hito gabas, sun ka hito yamma, sun ka hito kudu da arewa. Allah ya muna maganinsu. Wannan shi ne kiran da nika yi. Sannan bayan shi, a jama'a, da Allah a yi hankuri, irin wannan taro wanda Allah ya haɗa mu da shugabanni suka zo, to da Allah a yi hankuri, akwai buƙatar mu ji kalimomi zuwa gare su, domin mi su Allah ya ɗora mu jagorancin mu a halin yanzu. Allah ya wajabta muna mu yi musu addu'a ta alkhairi, su ko su tausaya muna. Don haka a taƙaice, kamin kiran mataimakin sifika, zan kirai wato mai girma wato ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Kware domin mu ji kalmatu ba a bakinsa. Honorable chairman, bismillah, ga jama'a sun taru waɗanda hake jagoranci, suna son su ji kalmomi masu kyau ga bakinka a matsayin wannan, a matsayin da Allah ya ɗora ma a wannan taro na jiha na wa'azin addinin musulunci wanda ke gudana a garin Kware. Ranka ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto, Honorable Kabiru Ibrahim Kware, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Kware a majalisar dokoki da jihar Sokoto, mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Yabo kuma shugaban kwamitin addinin musulunci na jihar Sokoto a majalisar dokoki na jihar Sokoto, Honorable Abubakar Shehu Shamaki Yabo, mai girma mataimakin shugaban karamar hukumar mulkin Kware, Honorable Umar Muhammad Gidan Karma, masu girma manya-manyan malumanmu na addinin musulunci wayanda ke wannan wuri, masu girma 'yan agajinmu na addinin musulunci, a dattawa, matasa, uwayenmu da ƙanne da ɗiya, jama'a ne muku sallama irin ta addinin musulunci wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bayan sallama, har yau har kullum wajibi ne mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya ƙaddata haɗuwarmu a wannan wuri a yau domin wa'azi na addinin musulunci a wannan gari namu mai albarka, garin Kware. Jama'a, kun dai ji abubuwan da malumanmu suka faɗi, kuma Ubangiji Allah ka sa Waɗannan abubuwa da suka faɗi su zama masu amfani a gare mu. An tattauna abubuwa da yawa kuma masu ma'ana, kuma waɗanda idan muka yi amfani da su za mu samu kyakkyawan zama na duniya da kuma tsira a gobe lahira. Kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala maɗaukakin sarki, mabuwayi, mahalicci, marinjayi, mai iko akan komi, yadda mun ka taho wannan wuri, Allah Ubangiji shi mai da kowa gida ne lahiya. Kuma muna godiya ƙwarai ga wa'annan maluma da suka wa'azantar da mu domin mu amfana. Kuma ina ƙara godiya da ilahirin jama'ar da suka taho a wannan wuri, baƙi da kuma 'yan gida. Kuma al'ummar Kware, kun yi abu wanda a daidai, kuma muna godiya saboda kun ansa kira, mun taho mun saurari wa'azi na addinin Musulunci. Duk inda ka diba za ka ga taro. Na yi matuƙar farin ciki da jin daɗin rayuwa kasantuwarmu a wannan wuri, irin wannan cika da muka yi. Kuma alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙadarto mu na zama musulmi, 'ya'yan musulmi, jikokin musulmi. Allah Ubangiji ka iya muna, kuma Allah ka tsaya muna, kuma Allah ka mana jagora, kuma Allah shi kulla mana dubara mai amfanin mu ta amfani al'ummar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, mu ce Allahu akbar. A'a, ciyama, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, za mu kirai waton jagora kuma waton shugaba nan Kware da jihar Sokoto baki ɗaya, shine deputy speaker, domin mu ji waton kalimatu tayyiba, wasu kalimomi masu albarka, masu amfani na shugabanci ga mataimakin shugaba majalisar dokoki na jihar Sokoto, Alhaji Kabiru. Allah saka da alheri. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum karim. Malamin Ayyadgami ya ce mai wa'azi, wa'azi ya gabata ga mai shugaban malamai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Honorable Shehu Shamaki, kuma shugaba na majalisar dokoki sashen addini, mai girma shugaban Takwari, mai girma vice chairman, mai girma shugaban wasu malamai, masu girma malaman da ke wannan wuri, yan agaji, yan uwana mutanen Kwara Local Government, jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai zan da godiya ta musamman zaɓen wannan ƙaramar hukumar mulki ta Kware domin wannan wa'azi na jiha a wannan gari na mai albarka. Na biyu, malamai sun yi wa'azi ya gabata, an yi maganganu na wa'azi. Akwai malamin da ya magana kan tsarki, akwai iya ta jama'a, akwai bauta ta Ubangiji Allah subhanahu ta'ala wanda zan kawari wanda shi Ubangiji ya umarce mu da bauta mai shi kadai, kuma bai halicce mu ba don koyin ba ille don bauta mishi, da mu da aljannu gaba ɗaya da mutane. Bayan haka nan kuma mu sani cewa muna saman koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu san cewa mun sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya kammala addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hatimin nabi'ina, shine mursalina, ba abin da ya bari cikin musulunci sai da kammala shi. Komi da ka gani musulunci ya zo tsarin shi tsare yake, duk ta ko tafiya za mu yi da ko ina da cin abincinmu da komi addini ya tsara shi. Don haka mu san cewa ga abin da ya kawo mu duniya. Babu kunya ga musulmi ya mutu shiga cikin wuta. Wallahi duk wanda an musulmi mutu shiga cikin ya ji kunya. Ina ƙoƙarin Allah subhanahu ya kare mu daga wuta, ya kare na iyalinmu, ya kare na uwayenmu da shugabanninmu. A madadin al'umma ƙarar hukumar gaba ɗaya, muna miƙa kyakkyawar godiya ga wannan ƙungiya ta Talabijin Sunna ta jihar Sokoto bisa ga wannan wa'azi da aka yi mana a wannan gari na mai albarka.
Muna godiya ƙwarai, Allah shi biya, Allah ya saka alheri, Allah ya zumunci. Mun gode ƙwarai. Kuma abokin tafiya ta Albarkar Shehu Shamaki, mai maganganu da shi bisa ga wa'azin da aka gabata suwa na wasu abubuwa da muka ga cewa illa ne a wannan jihar Sokoto, bisa amincewa Allah za mu kula a matakin majalisance don mun kama wani abu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ai kun ji wa'azi. Mai idgami ya ce wa'azi, ai ya gama wa'azi. Na daidai ya gaya mana cewa Allah bai halicce mu da mutane ba sai don bauta mai. Kuma ya gaya mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi an ka aiko da addini, kuma addini ya cika, sora biya kawai. Kuma ya muna wa'azi cewa duk wanda ya mutu ya shiga wuta ya yi hasara, Allah ya kare mu daga hasara. Ƙarshe ya ce waton wa'azin da Malam Hamisu ya yi, 'yan ƙungiyar tsahi to za su kula, za su bincika su gane 'yan ƙungiyar tsahi domin su yi maganin su, su hana tsahi. Allah cika muku. Kasan wato ita gwamnati mu ka ƙalar lahu mu haɗi, amma ita gwamnati aikaci ta kai. To Allah ya taimaka shugaba kuma jagora, mataimakin shugaban majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Allah ya saka ma da alkhairi. Ɗawainiyar da ka daɗe kana yi da addini da jama'a, Allah ya biya ka. Kuma muna addu'a Allah ya sa a gama lahiya. Sannan a zan kira wato shugaban wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar mulki ta Kware, Malam Abubakar Umaru ma Hamma Ali, don Allah a yahe mini. Abubakar Hamma Ali duk dai gudana aiko Hamma Ali, Umaru ma ko? A Umaru ma daidai nake ashe. Umaru ma to zai zo domin mu ji kalmominsa na godiya, amma kamin hawa shi, don Allah ina son liman, ina da amini kuma masoyi kuma jagora a wannan gari mai ƙoƙarin yaɗa sunna kuma limami, shine Imamu Isa. Yana kusa ko? Liman Isa na kusa? To madalla, mun daɗe tare tun tun gada hagani babu ta muke tare da Mallam Isa. A kaina masoyi na masoyi ne muke, mun daɗe muna wa'azi. Mutum ne to ba a da yabi mutum kusa, amma yana da akhlaqu da ɗabi, ko gardama ba mu yi in mun tafi wa'azi. Akarmakallahu shugaba, bismillah kamin taho imam.
Ta takaita ko? Ta to kajiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا خير عباد الله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوان المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A mallamai na ji suna ta faɗin abubuwa na hikima da ƙoƙari da juriya ɓangaren abin da ya shahi addini garin Kware da kuma jama'a Kware. To a kun san akwai wata rana da wani da aka ce ma Hassanu bin Sabit ya ce ma abin nan jama'an manzo annabi da jama'a ta yi ya yaba musu. To haka Isa Kware da jama'a ta yi. Kun san abin da ya ce, inna zawa'iba min fikhirin wa ikhwatuhum, ya ce bayyano sunanan linnasi tuttaba'u. Saboda ya isko su suna ta alfaharin su an manya su adda asali su amni. Sai annabi ya ce mai saurara shi. Sai ce a inna zawa'iba min fikhirin wa ikhwatuhum qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u. Yace qaumun idza harabu darru aduwahum in hawalu naf'a fi ashiya'ihim nafa'u.
Ya sha iri.
Wato lokacin da wannan ya zo gaba annabi suna alfahari, kun san su Laraba suna alfahari da jinsinsu, suna kirari gaban annabi. Sai annabi ya sa an hakire wannan bawan Allah wanda shekara 50 cikin jahiliya, Allah taimake shi shekara 50 cikin addinin musulunci, sannan ya tawafa. Sai ce mai ka saurari abin da suka faɗi.
Sai ce ai zuri'ar su annabi mahi ɗaukakar daraja suna Bani Fihr, su waɗanda a zuri'ar su annabi su an mahi tsorowar ɗaukakar daraja, wa ikhwatuhum, da ƴan uwansu suwa lansaru. Yace qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u, sun bayyana hanyoyi na addini ga mutane kuma sun bi. Sannan haku tsaya ku jiya, ba nan ɗaya sun ka tsaya ba. Ƙaumun, wasu mutane na iza harabu, in so ka ta faɗawa to darru a duwahum, suna aibanta ma maƙiya addinin musulunci, su an maƙiyansu. Darru a duwahum, suna cutatar da maƙiyansu, maƙiyan Allah. Amma ‘yan hawalun nafa'a, ‘yan ka jiyo ka wai biɗa ƙofani fi ashiya'ihim a waɗannan abubuwa. To bari mallam bai son in matsa don na so.
Kasa akwai Tambuwal, akwai har na keɓe na gani nan ko sakuta zai kwana, Allahu alam.
To nan ina so in takaita mutane a ita in abu zan ɗabi'a mutane ta, to kowane lokaci ba su iya, ko sun gama kai su yi wani abu wai ba ɗabi'an nan taso ba su iya. Don haka ko shi ka taho kware, in dai ka taho salam alam bisa ga salama bisa ga gaskiya, insha Allahu ba ka musu.
gaskiya,
Ko ba haka ba? To waccan ɗabi'a ta gare su. To mahi cutar ɗabi'a ko shi na a ce yanzu za a ƙirƙiro ta. In mutum bai iya kyauta, ka ce yanzu zai baka kyauta, ba ta yi, bai iya. Saboda haka a jama'a muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai komi mai kowa da ya taimake mu yabba mallaman jiha na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna iko sun ka kwatanta cikin ƙaramar hukuma 23, sun ka ce a to ta Kware a yi wa'azi, a kira mutane zuwa ga kitabu wa sunna. To muna godiya wada kuka ga abubuwa sun gudana, to mu mun ga abin da kuka ga, muna godiya gare ku. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya sa ku ci gaba da ganin mun cincimci a zaka ayi mana wa'azi na addinin musulunci ƙauyen mu da birnin mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a kai mala, Allah saka da alkhairi. Shugaba ko mai wa'azi ko malami nan da haka ne kamar bai abin ga hadda wanda haka da shi gidan siyasa sai ga bai iya karantawa. Mala, Allah saka ma da alkhairi, Allah sa a gama lahiya. Wannan hurhura mai albarka ta wagga irin wagga hurhura ita atta alkhairi, karanta ayar Qur'ani da hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gayyata Malam Isa, Imam Malam Isa, sai ya taso domin wato addu'a da kuma kalmatul tayyiba alal ijaz. Akramakallahu Malam Isa. Jama'a, wannan wa'azi a yi hankuri da abin da ya gabata, ƙarfe 10 ne muka sa a tashi, amma wa'azin Allah ya albarkatai da manyan malamai, ga irin su Sheikh Zoma can ina gani gehe, ga can mai alkibba, in ka bashi makarahon ga silaminan balle ka ba mai idigami, ga datta Dingyadi can, Datta Abdullahi Dingyadi, kai ba su mali sawa manya-manyan malaman daga dai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mu dama mun taho don mu saurara, kuma in mun samu dama mu yi wa'azi, in ba mu samu ba mu saurara, Allah ya ba mu lada. Imam, bismillah. Kalmatu tayyiba, Imam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Amma ba da yan uwa musulmi waɗanda sun halarci wannan wa'azi na jiha da kuma waɗanda sauti ke kaima, ina ya muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da yasa an ka gabatar da wannan wa'azi a cikin wannan gari namu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddari ya ba da iko an kai shi cikin limana ba tare da an samu wata matsala ba.
Alhamdulillah.
Yan uwa musulmi, da yake kama wadda dai kun ka sani, an ce za a tashi ƙarfe 10, amma yanayi ya kama an wuce ƙarfe 10. Amma duk da haka ba wani wa'azi zan yi ba, ga malamai na nan kama wadda shi malam shugaba ya sani. Ya san duk malaman mu na ga sunan su Malam Abubakar Ladan. Zamnawa ni kai in ɗauko littafi mallan shi bin bayani, Allah ya saka mishi da alkhairi da sauran malaman mu gabaki ɗaya. To a kawai abin da zan cewa shine wa'azin da an kai muna, in mun ka duba an taɓa ɓangarorin rayuwa, an taɓa ɓangarorin addini, sannan har ɓangarorin da annaba rayuwa ba na mutuwa an taɓa. Yanzu me ya rage gare mu? Mu je mu yi tadabburin wannan wa'azin da an kai muna. Kowane mai aji hankali ne ya ga abin da an kai mana wa'azin nan abuna wanda lalle akwai buƙatar kulawa da shi. Mun ka duba wa'azin Malam Abdulrahman yana tsoratar da duk mai hankali, za ka mutu, za a shigar da kai cikin kabari, kuma babu makawa daga wannan. Sannan mutuwar ga mai yiwa na yau na Allah da ya sani. Saboda haka akwai buƙatar gyarawanmu, kada mu saki jiki mu yi taimaka da mu haga dama mu ɗauka kama a sai mun kai mataki kaza ko shekara kaza ko wani abu makamancin haka. Ko yaushe ana iya tahiya. Babban abu shine a yi tanadi, a yi guzuri. Allah ce wata zawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, yadda in mun shiga kabarin Allah zai ba mu dama amsa tambayoyin da za a muna da fitintunun da ke faruwa a cikin kabari. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mu malamai da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya sa kowa ya koma gida ne lahiya. Kuma yana ƙara godiya ga shugaba Malam Umar, ya sa wata da mun ka taɓa yi Abuja. To Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ta'ala ya sa kowa ya koma gida lahiya, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kare mu daga bin abin da yake son raina ko kuma abubuwan da suke na bidiyoyin shedan. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam. To jama'a, Allah saka mu kowa da kowa da alkhairi. Wa'azi an kai ƙarshe, Allah ya biya kowa, Allah kai kowa gidan shi lahiya.